Annabi ɗan ƙanƙanin bawa. Wannan shine san annabi? A cikin su akwai wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya a waƙa. Shine san annabi? Ina san annabi yake a nan? Ruguza addini shine san annabi? Duk abin da annabi ya hana, in dai kana son sa, sai ka bar shi. Wastinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Idan manzon Allah sallallahu alaihi ba za ka bautata wa Allah da komai ba sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Yanzu aka ce ma kawo hujjar takuta, hujjar maukibi, hujjar maulidi. Wani a cikinsu ba saboda taɓewa, da a ce ahli sunna ne wannan abin da an shiga uku. Yana ƙoƙarin cewa salatul fatihi daidai take da Qur'ani sau 6,000. Sai yake cewa ai manzo Allah ya faɗa a hadisi, duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani Allah zai bashi lada 10. Yace to bari mu misali da ash-shaytanu na Qur'ani da kuma Allahu. Haka fa ya ce, wai ash-shaytanu harafi 7 ne, sannan Allahu harafi 4 ne. Da haka in ka faɗi Allahu a cikin Alqur'ani kana karatun Qur'ani ladan ka 40 ne, amma in ka faɗi ash-shaytanu harafi 7 ne ladan ka 70 ne. Wai wannan shine bambancin salatu Qur'ani da kuma salatul fati. Dan Allah ka kaddar wani ahli sunna ne wannan, da yanzu an yi zanga zanga an tafi gidan gwamnati. Amma shi ya zauna lafiya. To abu na huɗu shine wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke. Wallahi tallahi billahi, ba mutanen da suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wahabiyawa, yan izala, salafiya, Ahlus sunna. Wannan ai dumu ne, dumu ne. Ina ga dama za a ce mana wahabiyawa, wannan suna an samu shi ne daga al-wahhab, shine Allah. Ina ga dama a ce mana salafiya, ma'ana masu bin hanyar magabata, mu ne. Ina ga dama a ce izala, masu kauda bid'a suna tabbatar da sunna, mu ne. Ina ga dama a ce mana Ahlus sunnati wal jama'a. Kaga wannan malamin mai yiwa ko dai shekaru ne suka mai yawa, ko yana cikin wani hali, shi sai wannan wahamin ya faɗi wannan magana. Dama ya taɓa wata magana, wai wallahi da zai samu mukami, wai in kace da wani arne wai sai an kama ka. Wai na kaga wani kirista kace mai arne, ko wani mara addini kace mai arne, wai sai wai wallahi da zai je majalisa sai ya kai motion, wai a ringa kama masu irin wannan. Kaga wannan kila ko yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ina jin yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Zai wahala in bai da matsalar ƙwaƙwalwa. In kuma bata ne, Allah ya shirya shi. In ƙwaƙwalwa ce ba ta da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. In kuma wani bala'i yake ciki, Allah ya yi masa dan ya dawo kan hanya ya zauna daidai. Azumi a larabci in an ce ma as-siyamu, abin da ake nufi al-imsaku ani shay'i, shine ka kame daga yin wani abu. Shi yasa Maryam tace inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Nayi bakance yau zan kame, ba zan yi magana ba. A shari'a kuma an ce ma as-sawmu ko as-siyamu, abin da yake nufi al-imsaku anil muftirat, kamewa daga wato ci da sha da kuma mu'amala da iyali. Min tulu'il fajr, daga farkon fitowa alfajr, ila gurubi shams, har zuwa faduwar rana, shine azumi. In kai sahur kafin alfajr ya keto, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, babu kai babu iyalinka. Muna gane? In kana son azumin naka yayi kyau kuma, sai ka hada banda annamimanci, banda yi da mutane, banda ƙarya, banda duk furta wani abu da zai cutar da kai. Mun gane? Sannan shi azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukuni na addinin musulunci, kuma yana da falala kamar haka. Shine duk wani nau'i na haƙuri akwai shi a cikin azumi. Haƙuri da makala uku ne. Na farko, as-sabru ala ta'atillah, yin haƙuri kai wa Allah da'a. Azumi yana da wahala, amma sai kai haƙuri sai kai. Shi sa Allah da kansa a cikin hadisul qudsi ya ce as-sawm kullu amal ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Malamai suka ce abin da ake nufi kullu amal ibn adam lahu ajrun ma'dud, duk wani aiki da dan adam zai yana da lada ke bantacce, a ce za a ba kaza, za a ba kaza, ya ce illa siyam, banda azumi, fa innahu li, sanin ladan azumi Allah ya ce nawa ne, wa ana ajzi bi, kuma ni zan saka. Da haka azumi ba ƙaramin lada gare shi ba. Duk azumi guda ɗaya yana nesantar da kai daga wutar jahannama tafiya shekara 70.
Tafiya shekara 70. In ka yi yau Alhamis, to ka ƙara nisa daga wutar jahannama tafiya shekara 70. Muna gane ha? Abu na uku, wasabru ala ma'asillah. Ana so mutum ya haƙuri kai saba ma Allah. Shi ma wannan burgewa ne. Ga saban kana gani, kana da damar da zaka yi, amma ka kame. Wannan baiwa ce ita ma, ana son wannan. Sannan wasabru ala aqdarillahi ta'ala, sannan kuma da yin haƙuri akan kaddara ta Ubangiji. Ma'ana Allah zai dora ma kadarori. Wata ranka rashin lafiya, wata ranka rashin kuɗi, wata ranka ke buge ka, wata ranka za ya same ka, wata ranka za ya same ka. Wannan duk jaraba ce da Allah ya ce zai jarrabe ka. In ya jarrabe ka kuma, Allah zai kankare ma zanubai ko ya daga darajarka. Dan ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Allah ya jarrabe ka, za ga abubuwa sun samu abin. Allah ya farlanta wannan azumi a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da fanninsa kuma sauran al'ummomi ma an wajabta musu yin azumi. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku. Sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi bi tadarruj, a hankali a hankali. Haka Allah madaukin sarki yayi magana akan azumi. Akwai hikimomi da yawa na yin azumi. Hikima ta farko, ibada ne kuma kaskanta ne a gaban Allah. Da haka zaga musulmi bai da girman kai game da ubangijinsa. Amma wanda ba musulmi ba ko wanda yake jiji da kai, Allah ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna. Zaga dan adam yana girman kai dan ya gan shi da wadata. Amma duk mai yin azumi zai kaskanta a gaban Allah, zai gane Ubangiji Ubangiji ne, shi kuma bawa ne. Sannan azumin Ramadan yana haɗa kan musulmai, domin al'umma yana daga cikin hikima, al'umma suna haɗuwa akan wata ibada guda ɗaya a lokaci guda ɗaya, mai ƙarfinsu da mai rauninsu, mai matsayinsu da na ƙasansu, wato mawadacinsu da talakansu, duka a lokaci ɗaya suke wannan ibada. Sannan iya daga cikin hikimar yin azumi shine azumi yana ƙara lafiya, sihhatu banni wa afiyatu, yana ƙarawa cikinka da hanjinka da jikinka lafiya. Isa za ga iya daga cikin maganin da ake bayarwa ga mai ciwon siga shine su ce maka yi azumi, intermittent abin nan fasting. Sai su baka awa 14, awa 16, su ce kai azumi haka. To in ka zo kana wannan, kana azumi yanzu, za ka yi akalla awa 14 baka ci abinci ba. Ka gama cin abinci ƙarfe 5, ko kuma ka gama cin abinci 5 saura kwata, an gane? To in ka lissafa zuwa 5 saura kwata, awa 12, sannan za ka yi wajen 6 da wani abu, sannan ka sha ruwa awa 14. To wannan yana ƙara tauye, yana ƙone shugan da ke cikin bawa. Shi sa kana so kai lafiya, ka azumci abu biyu: sallar dare da azumin nafila, da azumi in general. Sallar dare da azumi, wannan suna ƙara bawa lafiya, suna ƙara ma kusanci ga Allah, suna cire ma tsoro. Abinda mutane suke jin tsoron, zaka zama baka jin tsoron shi. Muna gane ha? Sannan wannan azumi an koyar da shi ne bi tadarruj, a hankali a hankali. Da an sa azumin a matsayin zaɓi, ko dai ka ciyar ko kai azumi. Aka zo aka rangwanta mara lafiya da matafi. Haka Allah ya dinga ya dinga yaka, aka rangwanta wa tsoho da tsohuwa su bayar da fidiya. Duk wannan sauƙaƙawa ce. Haka mace mai ciki da mai shayarwa duk an sauƙaƙa musu, saboda addinin Musulunci addini ne mai kawo sauƙi ga al'umma. Shi sa duk ibada da za a gani, za ga ba wahala a cikinta. Sannan za ga roman ladan da ke ciki kuma ya fi wahalar da ke cikin ibadar yawa. Yanzu kalli aikin hajji. Aikin hajji yana da wahala. Dan bana mun da daga aikin hajji, aka tambaye wani, aka ce me aikin hajji? Yace tafiya. Saboda aka yi tafiya ka gaji yadda ya kamata. Muna gane? Amma in ka dawo gida kuma, zaka dawo kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka, baka da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Wannan wahala ko a ina take za a je a shata. Muna gane? To duka wannan ana koyon su ne idan an yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Shi kuma zaka masa biyayya ba sai ta hanyar karatu, ta hanyar karatu kuma karatun a karanta littafan da malamai masana suka rubuta su akan ka'idoji na ilimi.
Lala muna gane ha? Amma ba a ji a ringa baka falalar da kai ma kwakwalwarka ba ta ɗauka ba. Dan sai wani shehin ya sha kwayarsa kawai kawai ta buga masa, kawai zai faɗo ta magana. Wanda wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu ringa koyan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin malamai. Yanzu wata magana da mun ya faɗa, wai Annabi Isa yana da uba. Kun san waye baban Annabi Isa? Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.